Masu kallon mu, barkan mu da haka da kuma sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, wanda a wannan rana muna tare da wani babban jami'in gwamnati a cikin gwamnatin jihar Zamfara, wanda da farko za mu so ya fara gabatar mana da cikakken sunansa da kuma mukaminsa a cikin wannan gwamnati.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Abubakar Sayyidi Gusau, permanent member a wannan hukuma mai albarka ta hukumar ba da ilimi bai ɗaya, wato Zamfara State Universal Basic Education, UBE kenan.
A mai girma honorable, a kwana biyu kusan an ji ka shiru.
Na'am. Na'am.
Domin mun san akai akai kakan hitowa domin bayyana manufofin wannan gwamnati a tare da kuma mai da martani ga su 'yan adawa da ke ƙoƙarin yin ɓatanci a wannan gwamnati.
Na'am.
To a wannan rana muna so mu ji me kake tafe da shi ya?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato mun yi shiru ne saboda muna jiran irin wannan lokaci yayi. Ma'ana lokaci na siyasa. Yawancin maganganun da nake yi ba maganganu ba ne na hauragiya, ina yin maganganu ne na wayar da kan al'umma game da rawar da wannan gwamnati mai albarka ta taka. Duk da soke-soke da 'yan adawa ke yi ma wannan gwamnatin, muna sana muna ji a kowane lokaci. To amma dai yanzu lokaci ya yi wanda zan ba da kaɗan daga cikin gudunmuwa da wannan gwamnati mai albarka ta ubanmu mai girma mai daraja Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi a wannan gwamnati mai albarka. Na farko zan fara in ɗauki wannan gari nawa na Gusau in ba da misalai da shi. Na farko, idan mai saurare zai diba cikin garin Gusau, akwai tituna wanda mai girma gwamna ya yi tun daga farkonsu har ya kai ƙarshensu, ma'ana aikin da ya yi su sai da ya ƙare su ga baki ɗaya. Sannan mai saurare, ina so in ƙara jawo hankalinku masu saurare, waɗannan ayyuka da zan faɗi cikin ƙasa ga shekara 2 duk mai girma gwamna ya yi su. Duk gwamnoni da aka yi Zamfara da ko'ina, yawanci kashi 95 ko 98 sukan fara aiki ne idan sun koma kuma su kammala ayyukansu. To amma shi cikin yarda Allah cikin shekara 2 mai girma gwamna ya ƙara wannan aiki. Na farko akwai titin kan wuri. Idan mai masu saurare suka diba ya wurin nan yake a wannan lokaci, sannan da aka fara aikin shi an ƙare shi koko ba a ƙare shi ba. Sannan a dawo titin Sabon Gari wanda ya dawo har wurin Sardauna Biredi, ya dawo masallacin Yarbawa. Shi ma alhamdulillah waɗannan hanyoyi ne masu matsaloli sosai, ba dole sai cikin damuna ba. Sannan a ɗauki wannan titi na ma'aikatan nan tamu na wanda ya bi ta gaban UBE, shi ma titi ne mai matsala na tsohuwar kara, shi ma mai girma gwamna ya yi shi ya ƙare. A ɗauki Fira da Kwaɗi, wadda wannan unguwa ko ba lokacin damuna ba ta biyuwa, cikin yadda Allah mai girma gwamna ya ƙare shi. A ɗauki titin unguwar Yarima, mai girma gwamna ya ƙare shi. A dibi dukkanin titunan da suke cikin Daza gaba ɗayansu, mai girma gwamna Matawallen Maradun ya yi su ya ƙare su ƙasa ga shekara 2. To kun ga ɗan adawa ya zo ya ce gwamna bai yi komai ma gehen titi, to magana banza ce, magana ce ta adawa, sannan magana ce ta hassada irin ta 'yan siyasa. Ba zan tsaya nan ba, zan ɗauko ɓangaren.
In na fahimci ka, a kai za ka ma fara da bada misali ne a cikin babban birnin jiha, kuma inda a nan ne an mahaifarka.
Na'am. Na'am. Eh, a Gusau an mahaifata. Kahin in tai ko ina, dole in ba su misali da cikin garin Gusau, abubuwan da mai girma gwamna ya yi. Ban je Bunguɗo, ban je Cahe ba, ban je ko ina ba.
Ka je Maruba titin.
Kawai titi sai na ɗauko cikin garin Gusau. Waɗannan tituna ga su, idan mutum bai san su ba ya tambaya ina ne kan wuri, ina ne Sabon Gari, ina ne titin da ya biyo tsohon kara UBE, ina ne titin Fila da Kwaɗi, ina ne titin unguwar Yarima, ina ne kuma Daza.
Zai ga titunan da aka yi, ba wai a fara a bari ba, an ƙare su cikin shekara 2, ƙasa ga shekara 2 ma ya ƙare su, ya kammala su. To wannan ita ce ansar da zan fara ba su, su 'yan adawa masu farfaganda a social media. To ga ansar da na fara ba su nan ɓangaren titi. Yanzu kuma zan shiga ɓangaren lafiya. Nan ma na ɗan tsokano masu kaɗan yadda za su tambayi kawunan su, shin ya abin da magana da na faɗa ƙarya ce ko kuma gaskiya ce? Alhamdulillah, a ɓangaren kiwon lafiya, mai girma gwamna kowace mazaɓa, ko kuma in ce ward, muna da ward kusan 242, kowane ya je ya sa Eh?
142. 142.
142, ya gina primary health care a wannan mazaɓa. Sannan ko ina an yi su an ƙare, an sa musu kayan aiki. Sannan ya ɗauko irin keken nan ko mashin mai ƙafa uku ko mota mai ƙafa uku ta majinyata, wanda tana da sarin cikinta, tana da kayayyakin aiki cikinta, akwai gado na ɗaukan marar lafiya. Kawa a unguwa a samu mace ga ta da ciki, naƙuda ta kama ta, ba motar ɗaukowa. To ita wannan ƙaramin motar da mai girma gwamna ya kawo, ana ya ɗauko marar lafiya, ana ya ɗauko mai ciki da ke naƙuda, a sa ta ciki a kawo ta wannan wuri kafin a isa babban asibiti. To kaga alhamdulillahi, waɗannan duk an yi su, zube suke kuma an gansu. Bayan wannan ya ɗauki malaman lahiya aiki zuwan shi yanzu nan ba da daɗewa ba kusan guda 200. Kuma waɗanda aka ɗauka an taɓo ne daga cikin kowace local government, akwai su, ba ɓoye suke ba. So kuma idan aka yi dibo da irin ɗaukar ɗaya waɗannan matasa da ya yi, ya ba su aiki, aka raba su a asibitota, ba ƙaramar nasara ba ce. To alhamdulillahi, nan ma an yi ƙoƙari 100%. Bayan wannan, idan aka diba asibitin da ya yi lokacin corona, duk da yake Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi da wannan musiba, nan take ya gina asibiti ta corona da sauransu. Yanzu da lokaci ya wuce da abarta haka kuma sai ya juya ya yanke shawara, yanzu tana nan an kawo dukkanin abubuwan da suka kamata a wannan asibiti wadda take Damba, za a mai da ita general hospital cikin yadda Allah. So don haka ba abun damuwa ba ne ga irin maganganun 'yan adawa da sauransu. Magana ta gaba ita ce ɗaukar ɗalibai da ya yi ɗayan talakawa ya tura ƙasashen waje don ƙaro ilimi fanni-fanni don su zo su taimaki al'ummar jiha da jiha da kuma su kansu. Ya ɗauki ɗalibi kusan 200 an tura su Indiya don su yi karatu. An kashe masu maƙudan kuɗi, an masu duk abin da ya kamata, duk abin da ake so na gata an masu don su je su yi karatu, su zo su taimaki jiha, su amfanar da jiha da al'ummar jiha abin da suka koyo. An tura wasu a Cyprus, kuma an tura wasu a Sudan, wanda duk suna can suna karatu. Maganar cewa a ta yada mai girma gwamna ya kai wasu an bar su, wasu ba a biya masu kuɗin makaranta ba, wasu ba a biya masu accommodation ba, wannan magana ce, magana ƙarya ce. In kuma akwai, a nuna mana ita mu gani. Bayan wannan, alhamdulillahi, zan taɓo wani abu da 'yan adawa suke ta yawan faɗa, magana filin jirgi. A gaskiya ne mai girma gwamna ya faɗi ranar, ya sa rana, ya ce ga ranar da yake gani insha Allah za a buɗe filin jirgin jihar Zamfara. So amma shi ɗan adawa a kullum baya biɗan menene alkhairi, ayyukan alkhairi ko ayyukan ci gaba da wannan gwamnati ta yi, sai dai menene, ina aka samu kuskure ko ina ne aka kasa, shine abin jin daɗin su. Gaskiyar magana, magana filin jirgi wannan na Gusau, a duk da matsaloli da muka samu na tsaro, matsalar tsaro ita ta kawo mana matsalar da aka kayo ba a kammala shi ba. Amma alhamdulillahi yanzu ana da kashi 80 da kusan bakwai na wannan aiki da ake yi. Ba wani abu ne filin jirgi, runway shine filin jirgi, ma'ana inda jirgi ke sauka da inda yake tashi, ba gine-gine ba. So wannan wuri da aka zo sai an yi gina ƙasa inda ƙiyashin iccen falwaya za a sa ɗaya da rabi, sai an kwashe duk ƙasar a sa wata mai kyau, injiniyoyi masana su yi auna auna duk su ƙare, duk an yi shi an ƙare.
Wanda yanzu ina ganin abin da ya rage kwalta ce za a zuba, da an zuba ta kuma jirgi zai fara sauka ya tashi, wanda alhamdulillah ita ma an kai ƙarshen ta. Magana an fara filin jirgi ba a ƙare ba, a'a, duk mai so ya gani wurin ba tare ba rufe yake ba, ya je ya gani menene ake ciki a wannan wuri. So wannan magana ta ba a yi ta ba duk maganar banza ce. Hawa yau ɓangaren maganar kiwon lafiya, idan aka diba duk da matsalar tattalin arziki da ake ciki a ƙasar nan ko kuma a duniya, ɗan abin da ake samu daga gwamnatin tarayya a kowane wata, idan aka ɗebe kuɗin da aka yi albashi da sauransu, cikin ɗan abin da ya rage nan ne mai girma gwamna yake fiffitawa, yake kakkatsawa wurin abubuwan ayyukan da ya ɗauko. Idan kuka yi la'akari da duk gwamnatoci da sun ka wuce, kamar da na faɗa ɗazu, ba wai gwamnoni su ɗauko aiki su ƙare su ba, da waya a yi haka nan. Wani zai fara sai in saƙon tenuwa yake ya kammala aikin nan. Mai girma gwamna duk da wannan hali da yake ciki na matsi, yana gina asibitin King Fahad wanda ya yi nisa sura kaɗan a ƙari ke shi ya ruguje. Akwai asibitin Farida an buge shi, shi ma ana ta aiki yadda ya kamata, shi ma duk cikin maganar lafiya ce. Bayan haka maganar Gusau Hotel da ake yi, idan mutum ya je Gusau Hotel, da Allah ya shiga ciki ya ga aikin da aka yi ƙasa ƙasa, wanda ground da aka yi ya yake, wani hali ake ciki, wani matsayi ake. Ko hasidin idan hasada ko shedan yadda duniya yanzu bai diba wannan wuri ya ce mai girma gwamna bai yi aiki ba. Don haka muna ƙara fahimtar da al'umma ga halin da ake ciki gurin ba da wurin ma'ana abubuwan da 'yan adawa suke faɗa. To wannan shine gaskiyar magana abin da ake ciki. Idan muka zo magana matasa, ba a taɓa wata gwamnati ba, duk gwamnonin da sun ka wuce, irin wadda ta jawo matasa ta kawo su ga jikinsu, ga jikinta, ta jawo matasa ta kawo su kusa ga gwamnati, ta jawo matasa ta kawo su kusa ga siyasa, ta jawo matasa ta nuna musu 'yancinsu. Abin da aka ganin matashi bai isa ba, sai aka ga ya Allah ya bashi matsayi. Matsayin nan da ake basu, akwai DGs, akwai SSA, akwai permanent members, duk ga mu muna ciki, akwai SA, wanda da yawa daga cikinmu wani albashin nan nashi da shi yake zuwa yana ɗaukar nauyin karatun shi da na 'yan uwan shi. Wani da kuɗin nan yake taimakon iyayen shi da ɗaukar nauyin iyalin shi. Wani na san su da dama waɗanda aka ba waɗannan political appointment, wanda da su suka ƙare gidajen da suke zaune don suna gidan haya. Wani ma da su ya sayi fili ya fara gini da sauransu. Wani da su yake taimakon al'umma unguwarsu da sauran al'umma gabaki ɗaya. Matasa babu cikin matasa babu wata masoka tsintsiya da za a yi a soki wannan gwamnati mai albarka ta mai girma gwamna. Idan ka diba ɓangaren ma'aikata, mai girma gwamna da ya zo ya samu ma'aikata da tsohuwar gwamnati ta mai girma Abdulaziz Yari ta ɗauka aiki su 1,400, waɗanda ba a ba su wurin aiki ba, sannan kuma ba a biya har biyan su albashi ba. Nan take ya ce a ta a ci gaba da biya su, a riƙa ba su albashi da sauransu. Ya ɗauke su aiki dai a taƙaice. Zuwan shi da ya zo, farkon zuwan da ya gidan rediyo duka bai wuce sati ɗaya ba, akwai malamai wadda wancan gwamnati ta ɗauka guda 500, malaman makaranta firamare 512, wanda a nan wajen su ma ya ce a ta yi a ɗauke su aiki. Yanzu haka suna aiki, suna ansa albashi yadda ya kamata. Idan muka zo ɓangaren da dalilin shi aka samu duk waɗannan matsaloli, shine ɓangaren tsaro, wanda kowa ya san shi sai dai maƙiyi Allah da sauransu. Ɓangaren tsaro shi ya kawo mana cikas, ya kawo ma jihohi da dama cikas, ba jihar Zamfara ɗaya kawai. Ko ina, kamar yadda na saba faɗi, akwai waɗannan bandit ɗin. Yanzu ta kai har ƙasashen Iyamurai da Yarbawa akwai su. Bandit ɗin nan da ake magana ana diban su cikin daji ko ina ne, a'a, har cikin mu mutane Hausawa akwai su. Za ka ga an yi abu, idan jami'an tsaro suka matsa da bincike, za ka iske mu daga cikin mu akwai informers da sauransu. Mai girma gwamna ya bi duk hanyar da yake bi yana yaƙin mutanen da suke cikin daji. Ana yaƙar su, ana kashe su, masu tuba suna tuba, amma a ka sare icce da mutum bisa za a ce da sauransu. Informers ɗinsu suna nan cikin mutane cikinmu, wanda yanzu idan ka diba ƙoƙarin da hukumar 'yan sanda take ta yi, ana samun Ci gaba 100%. Duk kwana ɗaya, biyu, uku sai ka ji an kamo ko dai wanda yake da bindiga, ko wani an aiko shi ya kawo bindiga, ko wani ya je ya so bindiga da kai ne, ko wani kidnapper ne. Ga sunan maza da mata don ana kama. Wannan alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin goyon bayan da al'umma suke ba wannan gwamnati mai albarka da kuma goyon bayan da suke ba jami'an tsaro na bayanai na sirri. Wanda a ci gaba da matakan da mai girma gwamna ya ɗauka akan wannan ɓangare na tsaro, ya ɗauki mashina guda 500 ya ba waɗannan mutane da aka ɗiba, aka tantance, aka je wurin hakimai da masu unguwanni, aka zaƙulo mutane wanda ba su taɓa laifi ba, gwamnati ta ɗauki nauyinsu, wanda yanzu suna nan a Mopol Base wadda take a nan bypass, ana koyar da su, ana dabaru na yaƙi da sauransu. Waɗannan mutane su ne mutanen daji, su suka san daji, yawanci sun san waɗannan mutane. Sannan kuma ba gwamnati tana ne ta ɗauki bindigogi ba ne kawai ta ba su. A ba haka kawai za a ba su bindigogi ba, sai an ɗebe masu wannan abin da suke kira, jami'an tsaro suke kira civilian mentality, sai an cire masu shi, an gwada masu dubaru na yaƙi. Bayan dubaru na yaƙi, sai an kwakwaɗa masu hukunce-hukunce da dokoki na ƙasa, dokoki na jiha da sauransu. Wanda alhamdulillah ya ba da mashin guda 500, ya ba da manyan motoci Hilux Hilux sababbi guda 20 don kaiwa kowace masarauta don a yaƙi waɗannan al'amura na tsaro. Wanda alhamdulillahi tafiya ta yi nisa, an ba da motoci, an ba da mashina, mutanen nan ana ta horar da su. Kuma mutanen nan ba matsorata ba ne, za su zo su haɗu da jami'an tsaro, su tafi su taimaka masu har inda maɓoye waɗannan mutane suke, domin su su kama su, su zo su gurfanar da su a gaban kwaliya, ko kuma su san yadda suka yi da su, su halaka su. Ya danganta daga yadda su waɗancan masu laifi suka tare su. Don haka alhamdulillahi wannan gwamnati ba ta da masuka ga ɗan adawa ko wani abin da za ta zo ta faɗi, sai dai ba ka hana mutum faɗin ra'ayinsa.
A ganin cewa a shi kan shi ɗan takarar gwamna na a jam'iyyar PDP, akwai wasu na ganin cewa ɗan takara ne wanda ya tara abun duniya kuma ya samu damarmaki wanda ya taimaki al'umma ƙwarai da gaske, wanda shi ya sa ya fito domin ya nuna ma al'umma abun da yi da kuma cancanta a zaɓe shi. Kai a matsayinka na ɗan Gusau, wanda shi kai ne ɗan Gusau ne, ya kake ganin tahiya ta yi?
To, alhamdulillahi, wannan tambaya da kan mani ɗan jarida akan shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP. Na yadda da maganganun da ka faɗa, na yadda da maganganun da ka faɗa cewa mai arziki ne da sauransu. Na yadda, na aminta. Amma akwai tambaya guda wanda nake makaina da mu duk 'yan Gusau baki ɗaya. Dama duk wani lalaci da wani abu da ake yi daga nan Gusau ake fara shi. Wanda kaina yana ɗaurewa, shi mu 'yan Gusau ne ba mu san ciwon kanmu ba ne. In ɓanna ce ko wani abu da su
Duk ko kuma mafi yawa.
Eh, mafi yawa da Gusau ake fara shi. Shin wannan ɗan takara na jam'iyyar PDP, babu mutum guda sani na duk shekarun nan, mutum guda da ya yi hanya ya samu ya ci gaba, ko ya yi arziki, ko ya samu aiki, ko ya taimaki mutum, a ce ga mutum wannan ya taimake shi ya zama wani abu, shi kuma ya hito ya je ya taimaki wasu? Babu shi, babu wannan.
Ganin cewa ya kai makura ta aikin banki, wanda hatta kai ga cewa ya yi jagorancin kamfanin, shahararren kamfanin nan na Facebook na ƙasa. To duk da irin ga shahurar da ya yi, duk kuma a ce shi a rasa samu, anya kana ganin baka ɗebo ta da faɗi ba?
Babu wani ɗiba ta da faɗi da na yi, babu. Ina ƙalubalanta duk ɗan Gusau, duk wanda a cikin garin Gusau. Zan faɗaɗa maka, ba garin Gusau ba, Zamfara Central, Bungudu, Maru, Gusau, Tsafe, a kawo mani wanda Dr. Dauda Lawal ya samu aikin banki, mutum guda har ya yi aiki ya ƙare.
To ba ganin cewa shi wannan ɗan takara akwai hanyoyi da ya bi domin taimako al'umma, musamman idan an kai idan watanni ko in ce shekaru suka ji labarin cewa akwai wasu kayan aikin kiwon lafiya da su wani domin ba gudun komai ba dan ɗaya a taimaki al'ummar garin Gusau da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Ba ganin nan ban muhimmin taimako?
A wannan magana ka faɗi gaskiya ne, ni na ji shi da kunne na ya faɗa, kuma na ji DJ shi na Dr. Wannan Ahmed Yandi, Injiniya Ahmed Yandi ya yi wannan bayani shekara 2 da na wuce, wanda Dr. Dauda Lawal ya sau kaya, equipment na asibiti na ɓangaren awo wannan da ake yi, wanda ba mu da waɗannan injinuna na awo sai an tai Kano ko an tai Sokoto da sauransu. Duk waɗannan injina ya sawo su sama da kuɗi kusan biliyan 1 da miliyan 400 ga yadda ake faɗa, wanda ya alkawali zai zo ya sa su garin Gusau. Ya yi ne don talakawa da sauran al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙi na zuwa Kano ko Kaduna wurin zuwa wannan awo da sauransu, da na me ake ce dialysis, shine ake ce wankin koda, duk ire-iren waɗannan ya kawo. Amma tabbas muna da masana ya kawo su Gusau ya aje sama da shekara 2 ko 3, wanda har yanzu ba mu ga hilin da an ka ce ga zai yi abin bari ya awara mutane su samu sauƙi. Kaga ko farfaganda cewa ya sau, in ya sau miya unhanin su ajiyar da ya masu menene amfaninta su? Kaga gare mu ba a sau ba kenan. Gare mu bai taimaki kowa ba ɓangaren lahiya, gare mu ɓangaren kasuwa bai taimaki kowa ba, gare mu ɓangaren inda ya kware ya yi suna duk duniya ɓangaren aikin banki bai taimaki kowa, don babu ɗan garin Gusau mutum guda wanda ya samu aiki.
Garin Gusau gaba ɗaya?
Kwarai, garin Gusau kaf na ma har na kara ma Zamfara Central, a ce ga wane yana aiki First Bank, Dauda Lawal ya samu mashi aiki.
To Ba ka ganin cewa kasancewar aikin banki aiki ne na kamfani wanda cancanta da kuma kila cancanta mutum za a kalla a bashi aiki, ba ka ganin cewa kila rashin abin gani yasa bai samu kowa ba, ko kuma rashin nema ne da mutane?
Shin kana nufin mu duk 'yan garin Gusau, Gusau Local Government, Gusau Local Government, babu wanda ya cancanta a samu aikin banki?
To To kila
Ai ba zai yiwu ba. Sannan kuma an ce ma in ka ji an ce executive director na banki, ba ƙaramar kujera ba ce, ba ƙaramin matsayi ba ne. Executive director ko mutum 100 yana da ɗiba ya samu masa aiki na banki, amma ba mu ji ba, ba mu gani ba, mutum guda wanda ya samu aikin banki. Ina zuwa, kada in mance, zan ɗauko maka wannan ma'aikata da nake bisa ta hukumar bada ilimi bai ɗaya. Akwai wani ɗan adawa ya turo mana sako, yana son ya san wanshin ma wannan ma'aikata me take yi tun sadda Dr. Gwamna Bello Matawallen Maradun ya zo. Da farko, a cikin ayyukan da wannan gwamnati ta yi ko kuma wannan ma'aikata ta yi ƙarƙashin jagorancin wannan dattijo Alhaji Abubakar Aliyu ɗan Madamin Maradun, shugaban wannan ma'aikata, ƙarƙashin wannan mulki na Dr. Bello Matawallen Maradun, da farko akwai wani abu da muke ce ma matching grant. Matching grant ɗin nan, gwamnatin jiha za ta ba da kuɗi, hukumar UBE ta ƙasa za ta ba da kuɗi, su ne ake kowa ya ba da rabi-rabi su yi aiki. To ina so mai saurare su fahimce ni da kyau. Wannan gwamnati ta Dr. Bello Matawallen Maradun ta zo a 2019, amma ko da ta zo akwai shekaru biyu, 2017, 2018, duk gwamnatin da ta wuce ta mai girma Abdulaziz Yari, Allah bai ba ta damar ba da waɗannan kuɗi na matching grant ba. Gwamnatin tarayya ga nata, wai su a UBE hedikwata mana can Abuja ga nasu da suke baya, amma gwamnatin jiha bata bayar ba. Gwamna Matawalle da ya zo, komi bai fara ba hawan shi, sai da ya nemo waɗannan kuɗi ya ba da kuɗin 2017, 2018, da su wannan ma'aikata ta fara aiki, ta yi kuma kowace local government a cikin garin Zamfara, a cikin jihar Zamfara. Bayan an ƙara wannan, 2019 ta zo ya bayar, aka fara aiki, aka ci gaba da aiki. 2020 ta zo ya bayar, aka ci gaba da aiki. 2021 ta zo, aka ci gaba da aiki. Wanda mun shirya tsaf a wannan ma'aikata za mu kawo ma Sauran al'ummar jihar Zamfara da 'yan adawa, komi ba a labarance ba, a hili za su gan shi. Waɗannan takardu da ka gani su ne wa'anda ya biya 2017-2018, ayyukan duk da muka yi ne jihar Zamfara. Ko ina za mu faɗi inda muka yi aikin da ƙauyen da kamfanin da ya yi aikin da ɗan kwangilar da ya yi aikin da sauransu. Za mu gayi, idan mun gayi mutum ya taya diba ya gani. Wannan shine 2019, wanda waɗannan 2017-2018 da Bello Matawallen Maradun gadon su ya ga waccan gwamnati bata bayar ba, shine ya zo ya bayar. Wannan kuma 2019 ne da su ya fara, ma'ana na shekarar shi. Bayan ya ƙare shi, ya zo ya na 2020, ya yi na 2021, yanzu 2022 ya ba da kuɗin matching grant kusan naira biliyan 1 da kusan miliyan 200, in ba na manci ko miliyan 500 ya baya. Ita ma wannan hukuma ta bayar. Ayyukan na nan za mu sake su cikin wata mai zuwa bi izinin lahi ta'ala. Mun yi makarantu, mun gyara makarantu, mun yi makarantu sababbi, mun yi toilet toilet, mun yi abubuwa da dama. Su don haka alhamdulillahi, a waɗannan abubuwa za mu zo da su, za a gan su yadda ya kamata. Ina kira ga 'yan siyasa daga ƙarshe, 'yan uwana, ina kira ga 'yan siyasa 'yan uwana da mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, lokacin siyasa ya yi, mu taimaki wannan gwamnati, mu taimaki kawunanmu. Sannan ko ba komi, kai ɗan adawa ko daga ina kai to don baka da kunya, dukkan mu musulmai muke. Littafin Allah Alƙur'ani littafi ne na Allah, magana Allah ne, hukuncin Allah ne. Allah cewa ya yi a shi ƙur'ani, in ji manzo Allah, ya ce shari'a ne, waraka ne. Ya ce kuma la yamassuhu illa al, ba mai taba shi sai mai tsalki. Amma zuwan ga gwamnatin, ko ba ta yi komai ba, da Bello Matawallen Maradun, dalilin shi Allah ya kawo ƙarshen kaɗa ƙur'ani a cikin masai. Tun da ya zo ba a ƙara ba, an yi shiru, ba magana ƙur'ani cikin masai. To ko shi ɗai ya ishe a yabi wannan gwamnati, ya ishe shi Allah ya dibe shi da wannan al'amari na Alƙur'ani, Allah ya sa shi a aljanna. Don haka babu wani abu da za a faɗan mana ko a mana gori cewa ba mu yi ba. Wannan kaɗan ne daga cikin aikin wannan gwamnati. Kuma da yadda Allah, insha Allah, ina tabbatar da masu saurare da masoyanmu, masoyan mai girma gwamna, masoyan jam'iyyar APC, insha Allahu ta'ala kamar mun ci zaɓe mun ƙare bi izinin lahi ta'ala.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara na su mara ma mai girma gwamna baya, kuma a shekara ta 2023 su hito su zaɓe sa karo na biyu?
To alhamdulillahi, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, kun dai ji kaɗan daga cikin ayyukan da wannan gwamnati ta yi. Ina kira gare ku, ku hito, ku ƙara bisa yadda kuka tsaya, ku zaɓi wannan gwamnati mai albarka don kammala waɗannan ayyuka da ta ɗauko, a kammala maku su yadda ya kamata, da sauran wasu abubuwa waɗanda ma ba a fara su ba, sai ya dawo 2023 bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.